Kalmomi uku, ina son ki. Kalmomi uku na yin sanadin ƙaruwar bugun da zuciyata ke yi. Kalmomi uku na sanya ƙafata karkarwa. Kalmomi uku na sanya kaina ya ta faman rangaji. Bari dai na furta cewa a gare ki ko na huta da azazzalar da zuciyata ke yi mini a dangane da haka. Kalmomi uku, ina son ki. Ke ce abar tunanina. Damuwa? A'a, sam. Ta yaya zan kasance a cikin damuwa bayan a koda yaushe ke ce abar tunanina? Da ke nake kwana sannan kuma da ke nake tashi a cikin zuciyata. Ina ƙaunar ki. Furen soyayya. Idan har ya kasance zan ke samun kyautar furanni a dukkan lokacin da na haɗu da ke, to kuwa ni zan kasance mai ziyartar dausayi ma'abocin furanni masu ƙamshi na mallaka dukkan lokacina a wannan rana domin girmama ki. Ina son ki a cikin zuciyata. Na mallaka miki zuciyata. Ina tsananin so da ƙaunar ki bayan da kika samu nasarar sace zuciyata. Wannan zuciyar da ta kasance mallakina, ina mai farin cikin na mallaka miki ita a matsayin wata kyauta ta musamman. Na zama mallakinki. Ki kasance mai ririta soyayyarmu kamar yadda na kasance. Na ba ki amanar kaina. Ki amince mu damƙe amanar juna. Ki huta lafiya. Amsar ta nake jira. Duk da iskar da ke kaɗawa a wajen lokaci bayan lokaci, amma kasantuwata a bakin kogin bai hana gumi tsatsafowa daga cikin fatata ba. A zaune nake kan ɗaya daga cikin duwatsun da ke gefen kogin, amma fa kaina a sunkuye yake tamkar wanda aka ba wa irgar korayen ciyayin da ke wajen. Fuskata cike take da damuwa. Sautin shigowar saƙon wayata ne ya sanya na zabura na ɗauko ta daga cikin aljihuna. Sunan wadda ta turo da saƙon da na gani ne ya sanya na yi murmushi cikin zumuɗi na shiga karantawa kamar haka. Ɗan Hausa, ka yi haƙuri a bisa jinkirin da na yi wajen turo maka da amsar saƙonka. Na ganin na amince da soyayyarka. Auwal, a tun ranar da na fara ɗora idona a kanka, na ji zuciyata ta kamu da sonka. Ba na iya bacci a kullum idan ban gan ka ba. Kai ne masoyina na haƙiƙa, tunda har zuciyoyinmu sun aminta da juna. Ina son ka, kai ma kana so na. Ina yi maka albishir ɗin ka samu makullin buɗe dausayin soyayyar zuciyata. Ina kuma fatan za ka ƙara shiri domin fantsamawa a cikin kogin soyayya mai daɗi. Ina yi maka fatan samun nasara a dukkan al'amuranka daga masoyiyarka Jamila. Ina gama karantawa, ban san lokacin da na yi wani tsalle na faɗa cikin wannan kogin da ke gabana ba, saboda tsabagen farin ciki tare da kuma sanyawa a raina. Wannan shine kogin da soyayyar take magana a kai. Ina cikin kogin, bakina na furta kalmar soyayya, soyayya, soyayya mai daɗi.